Bani in baki kashi na 11. Ka ɗauki kanka tamkar likitan mahaukata, ka yi dauriya, ka jajirce wajen ganin ka saita tunanin Jumana. Da rarrashi da janta a jiki, kuma duk abin da za ta yi kar ka kyare ta ko ka hantare ta, ka dinga binta a duk abin da take so, sannan a hankali wallahi za ta gyaru. Kuma batun Jiniyo, ai ta san ɗanta ne, ba za ta cutar da shi ba, amma a wata guda idan kaga abin ba sauƙi sai a nemi wata mafita. Sannan ka ɗauki mai aiki da za ta dinga taimakawa da wasu abubuwa in baka nan, cewar Zaid. To Zaid, na gode da wannan shawarar taka, kuma sai yanzu na samu ƙwarin jiki akan hukuncin Abba. Zan yi kamar yadda ka ce insha Allahu, ka taya ni da addu'a Allah ya bata lafiya, cewar Imam. Insha Allahu zan taya ka, ya kai ma ka dinga yi, cewar Zaid. Sun jima tare a ɗaki. Zaid na ƙara wayar ma da ɗan uwansa kai saboda shi ilimin halayyar ɗan adam ya karanta. Shi sa yake ta fahimtar da ɗan uwansa. Ranan ba su tafi gidansu ba sai dare, wanda mami ce ta shirya wa Jumana kayanta da na bebi. Ta yi wa Imam jan kunne kan ya kula sosai. Yanda Jumana ta runguma ɗanta katamau a mota shine yake sake ba Imam ƙwarin gwiwar yadda tana son ɗanta, tunda riƙon da ta yi masa ba ta son ya nesa da ita ne. Gida ne mai kyau da kyan tsari da ya gaji da haɗuwa. Hawa ɗaya, komai na alfarma ne a cikin gidan. Kamo hannun Jumana yayi da ta coge a bakin ƙofar falon ya ce, mijinki ne ya ce na kawo ki nan gidan. Kamin ya zo ya ce in zauna da ku har zuwa dawowar shi, kuma ya ce in muku duk abin da kuke so don ku ji daɗi ke da ɗanki, cewar Imam yana murmushi muryarsa a tausashe. Kallon shi ta yi terere ta ce, ka rantse da Allah shi ya turo ka. Murmushi ce, na rantse shi ya turo ni Jumana, cewar Imam. To tun da ka ce ya ce kai mana duk abin da muke so, to juyo bayan ka ka goya ni dan in tabbatar, cewar Jumana tana tattara rigarta, fararen cinyoyinta a waje gwanin burgewa. To shi yaron naki ya zaki da shi in na goya ki, cewar Imam yana kallon kafafun nata. Tsaya ta yi, ta yi ɗan jim kamin ta ce, ka sa shi a kafaɗarka, ni kuma sai ka goya ni. Murmushi Imam ya sa hannu ya karɓi yaron sannan ya duka, ita kuma ta haye bayan shi. Miƙewa yana mamakin rashin nauyinta duk da manyan mazaunan da take da su. Da hannu ɗaya riƙe yaron, ita kuma ya tallabo mazaunan nata da hannu ɗaya. Ai Jumana na jin hannun shi kan mazaunanta ta dunƙule hannun ta yi masa ƙusa a kai ta ce, banda yar shafe-shafe kwartan banza, cire hannunka, ta faɗi tana sake zuba masa wani rankwashi. Imam cire hannun shi yayi yana dariya ya wuce da su zuwa saman gidan. Ɗakin farko ya shiga da ita ya sauke ta, tana sauka ta ciccimo ɗanta da ke hannunsa. Ba ni ɗana, ta ce game da ƙwace yaron. Shi dai Imam murmushi kawai ya fice ya ɗan kewaya gida ya ga yadda gidan yake. Sosai ya masa kyau, musamman gadin ɗin gidan da ke cike da shukoki na 'ya'yan itatuwa, mangwaro, taɓo, giginya, gwanda, gwaiba da sauransu. Ga furanni masu ƙamshi sosai da ke kwantar da hankali. Dawowa ya ɗakin Jumana ya samu ba ta kan gado. A razana ya juya zai fita neman ta, sai jiyo muryar ta yi a toilet tana magana. A hankali ya isa bakin ƙofar bayin inda ya buɗe ƙofar a hankali ba tare da ta sani ba. Tsaye take gaban sink ta tara bombom ɗin Jiniyo a kai tana wanke masa kashi, ga famfas ɗin can gefe an wance kalar. Faɗi take, Jiniyo ka ga yau so biyu kenan ina wanke ma kashi, wallahi ka kuma na uku ne ma in nayi kashi sai dai ka wanke min. Ba zai yiwu ba, baka da aiki sai dai kashi, tsabar rashin mutunci irin naka ko kunya baka ji, yanzu ka saki tusa, to abin yar haka ce, to ka zo gidan tusa in dai ni ce, ta faɗi tana jefa masa harara. Imam bai bari ta san da shi a gurin ba har ta gama wankewa ta sa towel ta rungumo shi a jikinta. Da sauri Imam ya maida ƙofa ya rufe da cikin ɗaki, sai ga ta ta fito tana ta mita gurin shi ta iso direct ta ɗaura ta ce, Abban Jiniyo, ka dai ga Jiniyo ko? To wallahi ba zan iya ba, na gaji, bai da aiki sai kashi, ta faɗi tana zama kusa da shi. Imam mamakin sunan da ta kira shi da shi yake ji, sai yake tunanin ko ta da hankalinta ne. Muryarta ce ta dawo da shi inda ya ji tana faɗin, ina so ne ma ka siyo min famfas irin nashi, cewar Jumana. Famfas kuma Jumana, me zaki da shi da girman ki, cewar Imam. Kashi da fitsari ni ma zan dinga yi a ciki, ta yanda Jiniyo zai ji in abin da daɗi. Yana yi ina wanke masa, ni ma zan yi sai shi ma ya wanke min, tunda ba baiwar ubansa ba ce ni, ta faɗi tana turo baki gaba. Murmushi Imam ya ce a tausashe, ki yi haƙuri ki ci gaba da yi masa, Allah zai baki lada, kuma ko a gurin Allah ke ce gabansa, don haka ki masa don Allah ki bar shi da halinsa. Cewar Imam yana murmushi don ya fahimci dole sai ya zama calm kuma ya daidaita tunaninsa da nata za a zauna lafiya. Shiru ta bata ce komi ba, alamun tunanin abin da ya ce ta yi take yi. Gyara Jiniyo shi da kanshi ya sa mishi kaya sannan ya je kwantar da shi gefenta.
Jan abinta ta yi a jikinta, wani bacci mai daɗi ya yi awon gaba da su. Imam tsaye a kansu yana kallon su, so da ƙaunar matar shi na zagaye ko'ina a jikinsa. Uwa uba tausayinta. Yanzu da take gaban shi ne ya ji yana son sanin ko ita wace ce, daga ina take. Kan doguwar kujera ya je ya kwanta don ba zai dinga yin nesa da su ba. Ya fahimci Jiniyo yaro ne mai haƙuri. Dan yana gani sau ɗaya ya tashi ya sha nono, ita kuma Jumanan ta miƙe ta ɗauke shi ta bashi. Sai dai abin da ya basa mamaki jin tana faɗin, "Sha yaro, kai ma jira nake naka su yi girma, ni ma na sha yawan wanda ka sha min," ta faɗi hankalinta kwance. Murmushi Imam ya ba tare da ya nuna mata ya ji su ba, don so yake ya karanci komi nata da take don ya san ta inda zai fara. Ko da gari ya waye, da wuri Zaid ya zo ya kawo musu breakfast da madaran Jiniyo da suka manta. Zaid bai tsaya ba don sauri yake zai kai Abba gurin wani taro. Shi sa Imam ya anci abincin ya koma cikin gida. Lafiya lau ya fita amso abinci ya bar su tana yi wa Jiniyo wasa, amma ga mamakinsa yana koma ya samu ta ajiye Jiniyo ɗin a kan gado. Ita kuma tana tsaye riƙe da akwatin kayansu tana ja tana kuka tana faɗin, "Wallahi ka ci amana ta, ai daman namiji ba ɗan goyo ba ne, sai yanzu na ƙara tabbata. A ce tsawon shekara 30 muna tare baka yi min kishiya ba sai yanzu, wallahi ba zan zauna da kai ba," cewar Jumana tana rizgan kuka riris. Da sauri Imam ya sha gaban ta ya ce, "Jumana, lafiya kike kuka? Me aka yi miki?" Cewar Imam. Fashewa ta yi da wani sabon kuka ta ce, "Tun da yarinta ta bai min kishiya ba sai yanzu da shekaru suka yi nisa, wallahi kotu zan kai shi, na gama zaman aure da shi," ta faɗi tana ƙoƙarin barin gurin. "Dakata Jumana, mutuwar aure fa ba ta da wani amfani. Yanzu in kika kashe auren ki wa za ki aura? Ke da har yaro gare ki, kuma maza yanzu ba su son agola. Ya kamata ki tunani Jumana kan ki yanke hukunci. Duk da dai na san abin da ciwo, ki yi haƙuri," cewar Imam kamar da gaske yana riƙo trolley ɗin. "Ai aure na zan yi in na fita, ba zan zauna baƙin ciki ya kashe ni ba," cewar Jumana tana kuka kai ka ɗauka dukanta aka yi. "To shikenan Jumana, ni ma matata haka ta rabu da ni, ban mata komi ba, neman wacce zan aura nake don in mata gata fiye da tunaninta," cewar Imam yana kallon ta. Da sauri Jumana ta daina kukan ta dube shi ta ce, "To mu yi aure mana tsakanin mu tunda kai ma matar ka shegiya ce kamar mijina," ta faɗi tana kallon shi. "Kai Jumana, ba zan iya auren ki ba, ke babbar yarinya ce, ba za ki iya zama da ni ba. Kar mu aure kuma a zo ki gudu ni ma ki bar ni," cewar Imam. "Wallahi zan zauna, ai ko dan in ba tsohon miji na haushi zan bi ka sau da ƙafa, kai dai kawai ka aure ni ka gani," cewar Jumana a gauce. "Kin yi alƙawarin za ki zauna?" "Wallahi zan zauna mana," cewar Jumana da fara'a. "To shikenan, koma ciki na aure ki," cewar Imam yana dariya. Aiko wata guda ta rangaɗa har da juyi a gabansa, sannan ta kai hannu ta rungumo sa tana masa godiya aurenta da ya. Daga shi sai ita, kuma a ranar ta yanke shawara ta gama zama da mijin nata na farko. Imam wani iri ya ji a jikinsa sanda ta rungume shi, ya ji ɗuminta a jikin shi. Ƙara haɗe ta yi da jikin shi, wata natsuwa na ratsa shi. Sun jima a haka kamun suka saki juna. Sosai yanayin da suka kasance a ciki ya motsarwa da Imam sha'awa, daurewa kawai idan ya san ba ta da lafiya. Da ko 'yar goge-goge ne sai ya mata. Ita ko barankadamar gaba ta yi abinta zuwa gurin kulolin abincin da aka ajiye ta buɗe. Ganin lafiyayyen abinci ya sa ta zauna dirshan a gurin ta fara ci. Shi ma kusa da ita ya je ya zauna yana murmushi ce, "Kin fara cin abinci baki jira mijin naki ba? Anya wannan auren kuwa?" cewar Imam. "Wannan auren me? Me kake nufi? Wai shin ma kai ma saki na zaka kuma yi? To wallahi ba zan saku ba. Auren mu har abada ne da kai," ta faɗi tana watsa masa harara. "Kai haba dai mai da wuƙar, ni ba nufi na kenan ba amaryata," cewar Imam yana dariya. "Au, to tunda ba haka ba ne kake nufi, buɗe bakinka in baka a baki," cewar Jumana tana nufo bakin shi da abinci. Karɓa yana dariya, ai kuwa haka ta dinga loda masa abinci a baki. Gashi da hannu take bashi, don loma ɗaya in ta bashi sai ta sa hannu a baki ta tsotse tas ta lashe, sannan ta sake ɗebo wani ta kai masa baki. Haka yake ta amsa yana ci. Ya ƙoshi amma Jumana ta ƙi daina bashi. Bakin shi ko da gaban rigar shi ko sabon ɗan yaye sai haka, duk ta ɓata masa da abinci. Sai da ya haɗa da dabara sannan ya samu ta daina bashi abincin, don cikin shi kamar zai fashe. Ita ku Amara tana gama bashi ta kamo kanshi ta riƙe kamar yadda iyaye suke in sun ba yaro abinci ya ɓata bakin shi. Imam bai aune ba sai ji yayi bakinta akan nashi tana suɗe masa baki a zuwan ana gyara masa inda ya ɓata. Imam mai amarya kasake kawai yayi yana jin danshi a gun. Kiss kawai take masa, shi yasa tuni Hajiya babbarsa ta fara harbawa. Sakin shi tayi ta maida hankalinta gun abinci ta ci gaba da ɗurawa cikinta da sauri da sauri. Miƙewa Imam yayi da ƙyar ya wuce ɗakin shi yana haɗa hanya don Jumana ta tsokano shi yau ɗin nan. To haka dai rayuwar tasu take tafe a gidan.
Imam na iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin lafiyar Jumana ta dawo jikinta. Sosai yake haƙuri da komi da za ta yi. Shi inda yake ƙara gode wa Allah da ko kaɗan ba ta yunƙurin cutar masa da ɗa ko cutar da kanta. Komi in zai yi janta yake a gabanta ta gani don ta fahimta. Ai kuwa duk abin da ya yi a gabanta ita ma ta riƙe kenan ba ta mantawa.